Assalamu alaikum wa rahmatullah ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da dawowa da wannan course da muke na Basic Termux Training. Za mu ci gaba insha Allah daga inda muka tsaya. So, za mu tafi mu nemo application na Termux. Yana ɓangaren T kenan za mu je. Yawwa, ga shi nan Termux. So, abin da muke gani yanzu kenan. Na farko, layin farko yana magana ne akan su wanda developers na shi kanshi Termux ɗin da community, in mutum yana so ya donating, ya je ya donating. Layin na farko yana magana akan document da documentation na Termux ɗin. Layi na biyu yana magana akan donation, in mutum yana da ra'ayi na donating to community na Termux ko developers na Termux. Sannan kuma na uku shi yana magana akan community na Termux, inda mutane wanda suke amfani da Termux suke haɗuwa suke tattaunawa akan cigaban Termux, sababbin hanyoyi da aka samu da dai sauransu. So wannan ba shi ne ba. Section na biyu kuma yana magana working with packages, yanda mutum zai amfani da packages. Packages a Termux ba komai bane ba, su ne applications, softwares da muka sani. So a Termux sunan su packages. So layi na farko yana magana akan search ne, layi na biyu yana magana akan install, layi na uku yana magana akan upgrading. So section na huɗu yana magana akan repositories. So section na biyu da na uku, they are very very important. Da na huɗu ma, magana gaskiya, they are very very important. Da abin da zamu yawanci zamu yi amfani da section na ɗaya ne kusan ko da yaushe da command ɗin pkg. Sannan kuma section na biyu shi kawai first amfani zamuyi da wayannan abubuwan da muke gani: root, mai install ɗin root repository in case in zamuyi amfani da root kenan, sai kuma x11 repository zamuyi amfani da su. Yawwa. So shi kuma section na huɗu in case ne suka ba da solution. Termux ɗin mutum ya yi download ɗin Termux amma kuma baya updating, baya abubuwa da yawa, then ga command da za a yi amfani da shi a aiki da shi. So bari mu fara ta kan shi don ku waye da abun. So anyway, kafin mu je kan shi, za mu fara amfani da updating. Ko da yaushe in za ka amfani da Linux device ɗinka ko Termux ko kuma Linux machine ɗinka, sai mutum ya yi updating. Ta yaya mutum zai updating? Shine me ya danna pkg, sai me, sai update. Wannan shine command na updating ko da yaushe, saboda in case da akwai changes da wasu abubuwa, ba dole bane ba, but yana da kyau kana updating akai akai, kuma ba shi da wani wahala updating. So sai mu danna enter. So ga shi nan dai yanayi sama akwai bad repositories, sai na je na gyara. Amma bari mu gani, okay. So main abin da ya gani ya gagga sababbin repository, so bari mu ga me yake faruwa. Yawwa, ga shi nan yana updating. Yawwa, ya gama updating kamar yadda kuke gani. Next abu na gaba da zamuyi shine upgrade. Ko da yaushe mutum ya updating sai ya je kuma upgrading. In case in kana da software da ka yi installing kuma an yi update ɗinsu kai baka sani ba, so in ka updating ko da yaushe sai ka je ka upgrading wannan software ɗin. So pkg upgrade kenan. Pkg yana nufin package, upgrade kuma yana nufin package manager yi min upgrade kenan, shine abin da command ɗin yake nufi. Pkg yana nufin package manager, shine command ɗin kenan. Upgrade shi kuma argument ne. Sannan kuma akwai option, shine shi upgrade ɗin me zai mana. But for now Abin da mu tsaya a kai kenan. Sai mu danna pkg upgrade, mu danna enter shi ma. So ni ba komai a cikin nawa Termux ɗin saboda na bashi fresh ne saboda wannan course upgrading ɗin bai zai wuya ba. So kamar yadda kuke gani, ya fito da abubuwan da zai upgrading, ga su nan, ga su nan, ga su nan, waye da waye da waye da waye da waye da waye. But a wannan wajen ya ce you need, I mean, ba mu koma nan wajen, the following packages will be upgraded. Wannan su ne packages ɗin kwata-kwata suke kan Termux ɗina, shi ya sa su kaɗai zai upgrading. Command not found, curl URL, waye da waye da kuma light waye, shi ma wannan duk package ne da zai upgrading. Sai ya ce you need 2169 KB, meaning da 2 MB kenan, 169 KB zai updating. Sannan after this operation ga changes ɗin da zai samu, space ɗin mutum zai buɗe da 6.4 kilobyte. So space ɗin ka na Termux zai ƙaru da 6.4 kilobyte. Mean da zai ci 6.4 kilobyte kenan bacin wannan update ɗin a cikin wayarka. Sai mu danna Y, mu danna enter. Y tana nufin yes kenan. In ka danna N tana nufin no, zai fasa. To ga updating yanayi. Masha Allah, so komai yayi kyau yanzu. So yanzu abin da ya rage mana shine me? Shine mu installing ɗin repositories. Bari mu ga. Yawwa. So a nan za mu iya buɗe sabon session. Za mu iya buɗe sabon session gefe, za mu janyo kawai zai ba mu dama mu buɗe sabon session. Saboda wannan rubutun yayi yawa. Ga shi sai mu buɗe sabon session. So ya ƙara kawo mu fresh waje. Na kawo ku ne nan haka saboda mu tafi da yanda abin yake. Saboda mu ga komai daidai can ɓangaren rubutu yayi kuma koya muke, so ba za mu yi amfani da command sosai ba. Sai step by step. So yanzu abu na gaba shine mu installing ɗin root repo, root repo kenan. Shi ma repository ne mai zaman kanshi. Sai mu copy and paste ko kuma mutum ya typing. It's better mutum ya koyi yanda ake typing na command saboda for haka in baka iya typing command ka zama lazy haka kenan. So in baka iya typing ɗin command ka zama lazy haka, and ga ɗan koyo kuma zai slowing ɗin progress ɗinka. So package manager install root repository. Ita package manager ga argument ɗinta da muke mana argument ɗinta cewa ta mana installing ɗin me root repository. So root repo shine option ɗin namu da muke da shi. So yanzu ga shi already dan ina da shi, shi yasa ya nuna haka. So the same procedure da wannan, iyakaci sai mu koma sai mu rubuta me x11, x11, x11 repo, wato shine wannan na biyun kenan. Za mu installing shi ma. Yauwa, masha Allah, shi kenan. So iya abin da za mu yi yau kenan. Sai kuma wannan command ɗin za mu yi amfani da shi na clear command muna so mu dawo da Termux ɗinmu fresh kenan, wanda ya kamata mu yi amfani da shi a wancan, kawai dai na nuna mana haka ne. Na gode.